بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتكين سورة التحريم. كراتمنا جيا mun kwana ƙarshen aya ta 6. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, Allah ya ce ku kare kanku, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku. Allah ya ce daga wata wuta ta masifa. Ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wata wuta ta masifa. Wa quduha annas wal hijara. Allah ya ce makamashinta, abin da ake zuba mata, kiraren da ake zuba mata ta ruru ta hauhawa, Allah ya ce annas wal hijara, mutane ne da duwatsu. Cikin hikima ta Allah, makamashin wannan wutan Allah ya ce mutane ne. Makamashin wannan wutan Ubangiji ya ce duwatsu. Allah ya ce to ku tsare kanku, kar ka yadda ka zam daga cikin makamashin wannan wutan. Allah ya ce ka tsare kanka, Allah ya ce ka tsare iyalanka. Ka tsare kanka, ka tsare iyalanka, ka tsare kanka, ka tsare matarka, ka tsare 'ya'yanka. Idan ka yi imani, ka tsaya akan ayyuka na alkhairi, ka tsayu akan tarbiyya ta imani, to ana so ka tsayar da iyalanka akan wannan imani, akan wannan aikin alkhairi, akan wannan kyakkyawan tarbiyya. Jama'a mun fahimta? Kowane ɗayan mu aiki biyu Allah ya bashi, ya tsare kansa daga azabar Allah. Karka shiga wuta, kar ka shiga wuta. Karka bar iyalanka su shiga wuta, kar ka bar iyalanka su shiga wuta. Allah ya ce wuta ce da aka tanadi waɗansu mala'iku masu tsanani da kaushi akan zuciya, a cikin zuciyarsu, masu tsanani da kaushi akan wannan wutan. Allah ya ce ba su sassauci kan abin da Allah ya umarce su da shi. Ɗanka nauyi ne a kanka. Ɗanka nauyi ne a kanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan da suke gidansa, suke ƙarƙashinsa. Annabi sai ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce kuma shi abin tambaya ne akan wannan kiwo da aka bashi ranar alkiyama. Babu wani daga cikin 'ya'yanka da Ubangiji ba zai kira ka ya tambaye ka akan sa ranar alkiyama. Babu wani daga cikin 'ya'yanki da Ubangiji ba zai tsaye da ke Ya tambaye ki akan shi ba ranar alkiyama. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi. Annabi ya ce kowace mace mai kiwo ce a gidan mijinta, mai kiwo ce akan ƴaƴansa. Annabi ya ce wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, kuma ita abin tambaya ne akan wannan kiwo ranar alkiyama. Idan ka tsaye da sallah, ka tsaye da tauhidi, ka samu aƙida mai kyawu, ka tsaya akan nagartaccen tafarki, ka kyautata ibadarka, ka kyautata ɗabi'unka da halayenka, to kuma haka ake so ka kyautata na iyalanka. Haka ake so ka kyautata na iyalanka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min mauludin illa yuladu alal fitr. Annabi ya ce babu wani abin haihuwa, ma'ana babu wani ɗa da za a haifa a duniya illa yuladu alal fitira, face ana aihuwan ɗan ne akan fitira na musulunci, ana aihuwarsa ne a bisa ɗabi'a na tauhidi, ɗan arziki, mutumin kirki. Fa abawahu, annabi ya ce sai dai babansa da mamarsa yuhawwidanihi, su yahudantar da shi, au yunassiranihi, ko su nasarantar da shi, su kristantar da shi, au yumajjisanihi, annabi ya ce ko su majusantar da shi. Annabi ya ce idan kaga ya zama ba yahude, annabi ya ce babansa da mamansa. Idan kaga ya zama ba nasare, annabi ya ce babansa da mamansa. Idan kaga ya zama ba maguje, annabi ya ce babansa da mamansa. Jama'a muna fahimta? A musulunci ɗanka ba sara suka ba, ba bin mata ba, ba shaye-shaye ba, ba kisan kai ba, ridda, inda zai ridde bar musulunci, ranar alkiyama Allah ya ce wadda ya sani babansa da mamansa. Jama'a mun fahimta? Inda ɗan zai zamba nasare, inda ɗan zai zamba majushe, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wadda suka mai da shi haka babansa da mamansa. Abinda ake gaya mana shine cewa waɗannan 'ya'ya kiwo ne gare mu, waɗannan 'ya'ya za a tambaye mu a kan su ranar alkiyama. Kai ma idan kai lissafi da kyau, matuƙar lissafin zai baka amsa mai kyawu, ai ka san duk rigimar da ɗanka ya kwaso, kai ka san ya kamata ka zan mutum na farko da za a tambaye ka. Ya kamata ko bai kamata ba? Ya kamata. Kai ma in kai lissafi da kyau, ka san duk rigimar da ɗanka zai kwaso, wannan rigimar za ta shafe ka a nan duniya kuma za ta shafe ka ranar alkiyama. Idan ka yi abin da yake wajibi a kanka, ka tsare kiwon da Allah ya baka, sai kuma aka samu jarrabawa, ɗa sai ya sangarce, aka samu jarrabawa, ya sai ta sangarce, to ka barranta hatta a wajen Allah. Amma idan aka samu hannunka a wajen sangarcewan, aka samu sakacinka a wajen sangarcewan, aka samu goyon bayanka a wajen sangarcewan, wannan sangarcewan san zai zama maka damuwa da matsala a ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? Babu wani daga cikinmu face yadda za a tsaye da kai a tambaye ka, haka za a tsaye da kai a tambaye ka akan ‘ya'yanka. Allah ya ce ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wuta, ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wuta. Muka ce wannan shine mataki na farko na kare kai, kare iyalai daga azabar Allah, shine a samu abokiyar zama 'yar arziki, mace ta samu miji ɗan arziki, ma'ana wadda yake tsaye akan al'amarin addini, wadda ya san addini, ya fahimci addininsa. A samu mace wacce ta fahimci addininta, wadda ta fahimci addininta. Wannan shine mataki na farko a cikin al'amarin aure. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
Annabi ya ce idan ya zo gare ku neman aure a gidanku, a wajenku, annabi ya ce wadda kuka yarda da addininsa, kuka yarda da halayensa, annabi ya ce fa zawwijuhu, ku aurar mishi. Jama'a mun fahimta? Ita ba annabi ya ce fa alayka bi zati din wal khuluq. Annabi ya ce ka duba ma'abuciyar addini da ɗabi'u. Idan aka gina wannan shine mataki na farko, to duk abin da zai biyo baya ƙara ado da ƙawa zai yi mazamantakewan auratayya. Amma idan aka rasa waɗannan, to an rasa asali, zaman ba zai taɓa zuwa da arziki ba, zaman ba zai taɓa zuwa da alkhairi ba. Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Za mu tashi a farkon aya ta 7, sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Allah sai ya sake kira, ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka, ya ayyuhal ladina kafaru, Allah ya ce ya ku waɗanda suka kafirce ma Allah. Yanzu Allah ya yi magana akan wuta. Ku kare kanku, ku kare iyalanku daga azabar Allah. Allah ya ce akwai wata wuta ta masifa da Allah ya wakilta waɗansu mala'iku masu tsanani a kanta. Wannan wutan suna aiki da abin da Allah ya umurce su, ba su saɓawa. To ita wuta dama an tanade ta ne don kafirai da fajirai. Uiddat lil kafirin. Allah ya ce an tattale ta ne domin kafirai. To yau an yi tashin alkiyama, an je an tsaya a gaba ga Allah, ga waɗanda suka kafirce ma Allah, waɗanda suka kafirce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da munafukai da fajirai waɗanda suka juya baya ma dokokin Allah. Allah sai ya ce, ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku waɗanda suka kafirce ma Allah, la ta'tadiru yau. Allah zai ce kar ku ba da wani uzuri a yau. Allah zai ce kar ku ba da wani uzuri a yau. Uzurinku ba karɓaɓɓe ba ne. Ba da uzuri a gaba ga Allah ranar alkiyama ba ta lokaci. Jama'a mun fahimta? Ba da uzuri a gaba ga Allah ranar alkiyama, a filin alkiyama, ba ta lokacin ka ne. Ka yi ƙoƙari, ka yi aiki, nagartaccen aiki wadda zai taimake ka a nan rayuwar duniya ka gama lafiya, kuma zai taimake ka a gaba ga Allah ranar alkiyama domin ka shiga aljanna. Jama'a muna fahimta? Karka yadda da maganan ba da uzuri kuma a ranar alkiyama. Uzurin zai zama karɓaɓɓe? Ba zai zama karɓaɓɓe. Duk abin da ka san zai zama maka matsala bayan ka mutu, ka kauce ma wannan abu. Duk abin da ka san zai zama maka matsala bayan ka mutu, ka kauce ma wannan abu. Allah ya ce la ta'tadiru yau, kar ku ba da wani uzuri a yau. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Iyaka abin da za a saka muku, Allah ya ce da abin da kuka aikata ne. Ina mun ji ko? Da abin da kuka aikata, da abin da kuka aikata. Abinda ka aikata da shi za a maka lissafi, da shi za a maka hisabi. Allah zai ce kar ku ba da uzuri. Fa yawma idin la yanfa'u allazina zalamu.
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Allah ya ce fa yawma idin, a wannan ranar, la yanfa'u allazina zalamu ma'aziratuhum, uzurin azzalumai Allah ya ce ba zai amfane su ba, wala hum yusta'tabun, kuma ba da a sake ba su dama ba. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Yawma idin.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Allah madaukakin sarki ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya ce tabbas za mu taimaki manzanninmu, za mu taimaki waɗanda suka yi imani da Allah a nan rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da ran da shaidu da su tsaya don ba da shaida a gaban Allah. Yawma idin yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum. Allah ya ce rana ce da uzurin azzalumai da da su bayar, Allah ya ce ba zai amfane su ba. Walahumul la'natu walahum su'ud dar. Allah ya ce la'ana ta tabbata akan su, mummunan gida Allah ya ce ya tabbata akan su shine wutar jahannama. Idan mutum ya ɓata imaninsa, idan mutum ya ɓata aikinsa, idan mutum ya lalata rayuwarsa, sai ya mutu ba akan imani ba, sai ya mutu ba akan ayyuka na alkhairi ba, ya mutu akan kafirci, ko ya mutu akan munafirci, ko ya mutu akan munanan ɗabi'u da mummunan tafarki, to zai yi ɗan na sanin haka ranar alkiyama. Idan aka tada kafirai da fajirai a ranar alkiyama, idan suka ga waje yayi waje, duk wannan abin da muke karantawa cikin Alkur'ani, wallahi wa'azi ne, jan kunne, wallahi wa'azi ne, wallahi jan kunne ne. Duk abin da ka taɓa ji ko wucewa kake yi ka ji shi a rediyo ko a TV, in dai game da ranar alkiyama ne, wallahi akwai ran da zaka ga abun a ƙasa. Ba abin da ka karanta ba, ba abin da ka karantas ba, abin da ka ji. Likulli naba'in mustaqar.
لكل نبأ مستقر فسوف تعلمون.
Likulli naba'in mustaqar. Allah ya ce kowane labari da ka ji a cikin Alkur'ani ko sunna, Allah ya ce akwai ran da zai tabbata maka akan idonka, akwai ran da zai tabbata, akwai ran da zai tabbata. To idan aka tada waɗannan mutane da suka rayu akan kafirci, Allah ya tsare, ko suka rayu akan munafirci, suka rayu akan munanan tafarki, suka rayu akan munanan halaye, to daga cikin abin da da su nema a gaba ga Allah ranar alkiyama shine mika wuya. Wannan abin da ba su yadda da shi a duniyan ba, sai su ce ma Allah, to Allah, mun yadda yanzu, mun yadda yanzu. Zai yi amfani? Sai su ce mun yadda Allah, mun mika wuya. Zai yi? Falamma ra'au ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Allah madaukakin sarki ya ce falamma ra'au ba'sana, lokacin da suka ga azabar mu ta dirka ko su, za a cire rai, rayuwa ta zo ƙarshe, suka ga al'amurra sun rikirkice, suka ga ƙarshen al'amari ya zo. Ƙalu, sai suka ce amanna billahi wahdahu, mun yi imani da Allah shi kaɗai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce ma duk abin da muke tarayya ma Allah da shi. Dama ba abin da ake nema ba kenan. Ai wannan lafazin shine tsantsan kalmar shahada. Amanna billahi wahdahu, suka ce mun yi imani da Allah shi ɗaya, sai kuma suka ce wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce ma duk abin da muke tarayya ma Allah da shi. Allah sai ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Allah ya ce ba zai amfane su ba wannan imanin su. Allah ya ce tunda sai da suka ga azabar mu ta tinkaro musu. Ai kun ga Allah ma ya ce imani ne, haka ne ko? Matsalar shine sun yi imanin ne a ƙwararren lokaci. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum, Allah ya ce wannan imanin su Ba zai amfane su ba. Sun kaɗaita Allah, sun kore abokin tarayya ma Allah. Ba ma'anan kalmar shahada ba kenan? Allah sai ya ce to falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Tunda sai da suka ga danjar ta kama, Allah ya ce wannan imanin ba zai amfane su ba. Sai Allah ya ce ba kuma su ne farau ba, sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi. Allah ya ce wannan ita ce sunnar Allah akan bayinsa tun tuntuni. Wa kasira hunalikal kafirun. Allah ya ce a wannan wajen kafirai suke tafka asara. Jama'a mun fahimta? Mataki na farko, al'amurra na bayyana musu, mutuwa na bayyana, alkiyama na bayyana, ana tashi, sai su ce Allah abin da aka aiko manzan Allah da shi sallallahu alaihi wasallam, Allah mun yarda, Allah mun yi imani. Walau tara isfazi'u fala fauta.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Allah ya ce walau tara isfazi'u, da zaka ga lokacin da suka firgice sun ga mala'ikun mutuwa. Walau tara isfazi'u, da zaka ga yadda za su rikice lokacin da suka ji ɗuriyar alkiyama tana tashi. Fala fauta, Allah ce kuma babu wajen gudu. Wa ukizu min makanin qarib, Allah ce za a damƙe su a kurkusa. Wadda mutuwa ta iso kan ai ya je kusa da azaba. Wa qalu amanna bihi, sai su ce mun yi imani da shi, ma'ana mun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun gaskata alqur'ani. Allah sai ya ce wa anna lahum tanawushu min makanin ba'id. Allah ya ce to yayi da su iya lalumo imani ko su yi aiki da alqur'ani a daidai wannan lokacin? Allah ya ce daga waje mai nisa, ana maganan cire rai kuma kana maganan alqur'ani. Allah ya ce ai kun yi nisa da shi. Wa qad kafaru bihi min qablu, Allah ya ce hakika sun kafirce ma alqur'ani, sun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin wannan lokacin. Wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id, suna jifa a cikin duhu game da alqur'ani, game da al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmi. Allah ya ce sun yi jifa a cikin duhu, sun ƙaryata abin da ba su san shi cikinsa daban. Allah sai ce wahila bainahum wa baina ma yashtahun, sai aka sha makance tsakaninsu da abin da suka yi sha'awa. Me suke sha'awa su yi imani? Me suke sha'awa a lokacin barin su duniya ko lokacin da za a tada alkiyama shine su yi imani. Allah ya ce sai aka sha makance tsakaninsu da wannan al'amari da suka yi sha'awa a wannan lokacin. Kama fu'ila bi ashiya'ihim min qabl, kamar yadda aka yi mai ire-irensu tun kafin su. Fir'auna ba haka ya faru da shi ba? Sai da danjar ta kama Fir'auna sai ya ce yayi imani. Allah ya ce kayi a ƙurarren lokaci. Innahum kanu fi shakkin murib. Allah ya ce suna cikin kokonto mai zurfi. To mataki na farko shine sai su nuna ma Allah abin da aka musu wa'azin yanzu sun gaskata. Allah sai ce musu a ba zai karɓi wannan imanin. Kun ga ai dukansu biyu waɗannan ayoyi da muka jawo ai duk sun bayyanar da imaninsu, amma Allah ya kore. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Allah ya ce wannan imanin ba zai yi amfani ba. Wahila bainakum wa baina ma yashtahun. Allah ya ce an sha makance su daga abin da suka yi sha'awa shine imani. To mataki na biyu sai su roki Allah su ce to in ma ba zai yi haƙuri ya karɓi imanin sun ba, a sake ba su dama su yi aiki. Jama'a mun fahimta?
Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim.
إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ya ce walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Allah ya ce da zaka ga lokacin da mujrimai masu laifi suka kifar da kai a ƙasa gaba ga ubangijinsu, ba su iya ɗaga kai su haɗa fiska ko da 'ya'yan da suka haifa. Ba fa wuta ba, ko sata mutum ya yi a duniya, a kama shi a filin satan, ai ba zai so ya ɗaga ido ko makwabcinsa su haɗa ido da shi ba. To balle kuma a ce wuta. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Allah ya ce da zaka ga lokacin da mujrimai suka kifar da kai a gaba ga Allah ranar alkiyama, rabbana suna cewa ya Ubangiji absarna wa sami'na, Allah mun gani, Allah mun ji, duk abin da ake mana wa'azi Allah yau mun gan shi, duk abin da ake mana wa'azi Allah yau mun ji shi. Farji'ina na'mal salihan, Allah ka maida mu duniya za mu aikata aiki mai kyau, inna muqinin, Allah mun yi yaqini, Allah kai haƙuri ka sake ba mu dama. Jama'a mun fahimta wannan roƙon zai yi amfani? Qalu rabbana amatta nasnatayn.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Qalu rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, amatta nasnatayn wa ahyaytana nasnatayn. Suka ce ya Ubangiji, saboda ƙwarewa irin naka, ka kashe mu kisa biyu, Allah ka rayas da mu rayuwa biyu, Allah in ka ga dama ka sake ba mu dama na uku, za ka iya ba mu. Amatta nasnatayn, Allah da ba mu nan ka kirkiro mu ka samar da mu, ka kashe mu kuma yau ka sake tayar da mu. Kun ga rayuwa biyu, mutuwa biyu. Fa'atarafna bi dhunubina, Allah mun yi itirafi da laifinmu, wannan laifin mun yi, Allah mun yi, ba mu kyauta ba, Allah ba mu kyauta ba, mun zalunci kanmu, mun zalunci kanmu. Fa hal ila khurujin min sabil, Allah to ba a sake ba mu wata mafita mu gyara aikin mu ba? Ba dama, wallahi tallahi ba dama. To wannan karatu da kake karantawa a Qur'ani ana gaya maka ne anan akwai dama, amma a can ba dama. Anan akwai dama, amma a can ba dama. Ran da za mu rufe karatun School of Nursing, ai mun ambata adadin mutanen da muka rasa a majalisinmu daga bara zuwa bara. Haka muka yi karatu da su. Kuna tsammanin haka da mu sake dawowa dukanmu ba ne? Wataƙil ba duka damu dawo. Wataƙil ba duka damu dawo. Fahal ila khurujin min sabil, Allah ba a sake ba mu wani dama Allah mu sake jarabtawa ba. Walau tara idh wuqifu ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Idan aka kai ‘yan wuta kan wuta aka tsaye da su a bakin wuta, walau tara idh wuqifu ala an-nar, Allah ya ce da zaka ga lokacin da za a tsaye da su a bakin wuta, faqalu sai su ce ya laitana nurad, kai ton mu nadamar mu, ina ma da za a mai da mu duniya, wala nukazziba bi ayati rabbina, ba za mu sake karyata ayoyin Allah ba, wa nakuna minal mu'minin, wa nakuna minal mu'minin, za mu zama daga cikin mu'minai. Wannan bambakin zai yi amfani? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wannan bambakin ba zai yi ba. To in ka ji mutum a ranar alkiyama yana waɗannan faɗe-faɗen, yana waɗannan roƙe-roƙen, wallahi a duniya ya zo ya yi abin da ba don shi aka kawo shi duniya ba. Duniya da ka ganka a duniya yanzu ba kamu a duniya ba, wallahi dalilin zuwan mu duniya don mu yi addini. Duk abin da ba shi ba ne ba don shi ka zo ba. To kar ka yadda wancan abun ya ci lokacin yin addini.
Dalilin zuwanka duniya wallahi shine don ka bauta ma Allah. Dalilin zuwanka duniya shine don ka bauta ma Allah. Ka zama ɗan jarida ribar ƙafa ce. Ka zama ma'aikaci mai ofis ribar ƙafa ce. Ka zama manomi ribar ƙafa ce. Kasuwanci ribar ƙafa ce. Dalilin zuwanka duniya don ka bauta ma Allah. Dukkan wannan sana'o'i da muka ambata, Ubangiji ya halatta maka ne don ka samu abinda za ka yi riko na sababi da shi, ka inganta rayuwarka, ka samu ƙarfin gwiwan da za ka bauta ma Allah. Jama'a muna fahimta? Amma kar ka yadda wannan aikin ko sana'ar kuma ya sha gaban addini. Idan suka roƙi dama, a ba su dama kuma ba a ba su ba, to abinda za su koma shine kuma sai su koma nune-nune a gaban Allah. Allah wane ne ya ja ni? Allah wane ne ya ja ni? Allah wane ne ya sa ni? Allah wane ne ya sa ni? Duka zai yi amfani? Duka ba zai yi amfani. Kun ga abu na farko sun ce sun yi imani. Allah ya ce lokacin da kuka yi imani lokaci ya ƙure. Suka dawo suka ce to a sake ba su dama. Allah ya ce ba a ba da dama. Iya wannan daman da aka baku iyakacinta kenan. To sai kuma a dawo. Inna Allaha la'ana al-kafirina.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Allah madaukakin sarki yace inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Allah ya tsine makafirai albarka, ya musu tanadin wutan sa'ira. Khalidina fiha abadan, za su tabbata a ciki har abada. Wala yajiduna waliyan wala nasira. Allah yace ba su da wani majibanci ko mataimaki da za su samu. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari. Allah yace ranar da za a dinga juya fiskokinsu a cikin wuta ana gasa fiskokin. Yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula. Suna cewa kai tonmu nadamar mu, ina da Allah da manzon Allah muka bi, ina da Allah da manzon Allah muka bi. Ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula. Wa qalu rabbana, dasu ya Ubangijinmu, inna ata'na sadatana wa kubara'ana. Allah mun biye wa manyanmu ne, iyaye da kakanni wadda suka rayu akan bata, fa adalluna sabila. Allah su suka batar da mu hanya. Rabbana ya Ubangiji, atihim bi'ifaini min al'azabi, Allah ka ninka musu ninki biyun azaba, wal anhum la'anan kabira, Allah ka tsine musu albarka babban tsinuwa. Duka wannan zai fitar da su? Ba zai fitar da su ba. To haka kuma za a koma. Haula alladhina adalluna, Allah da wane da wane da wane su suka batar da mu. Wani zai juya ya kalli mahaifinsa ya ce Allah babana ya ja min wannan fitina. Wani zai kalli mahaifiyarsa ya ce kin ga abin da kika jawo mini. Mace ta kalli mijinta ta ce wani kaga abin da ka jawo mini. Yaron gida ya kalli mai gidansa ya ce yalla bai kaga abin da ka jawo mana. Walau tara izi zalimuna mawqufuna inda rabbihim.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce walau tara izi zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, da zaka ga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaban Allah ranar alkiyama. Yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl. Allah ya ce sashi na mayar da martani wa sashi. Ana ta cece kuce a gaba ga Allah subhanahu wataala. Ga manya, ga ƙanana, ga iyaye, ga 'ya'yansu, ga miyagun malamai, ga almajiransu. Walau tara izi zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Allah ya ce da zaka ga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaba ga Allah ranar alkiyama, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashi na mayar da martani wa sashi. Yaqulu alladhina stud'ifu lil ladhina istakbaru. Allah ya ce waɗanda aka raunanar ƙanana mabiya da su ce wa manyansu jagororinsu, laula antum lakunna mu'minin. Yalla boy, idan ba dun ku ba da yanzu mu ma mu'minai ne, da yanzu mu yan aljanna ne. Idan ba dun ku ba da yanzu mun dace da lahira. Ku kuka ja mu, kuka dora mu akan wannan mummunan tafarki. Qala allazina istakbaru lil ladina stud'ifu, sai su kuma manyan jagororin sai su ce ma waɗanda aka raunanar, ma'ana ƙanana mabiya, annahanu sadadanakum anil huda ba'da izda'akum. Yanzu so kuke ku gaya ma Allah cewa mu ne muka kange ku ga barin shiriya bayan shiriyan ta zo? Bal kuntum mujrimin, ƙarya ne, kuma mujrimai ne. Wa qala allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru, sai ƙananan su sake mai da martani wa manyan su ce musu, bal makarul layli wan nahar. Yalla boy, ku tuna makircin dare da wuni da kuka zauna kuka yi ta shirya. Ista'muruna, yayin da kuke umurtan mu an nakfura billahi, mu kafirce ma Allah, wa naj'ala lahu andada, mu sanya mishi kishiya. Ku tuna mana. Jama'a mun fahimta? Ka san wani yaron gidan aikinsa a wajen mai gidan shi shine ɗauko mishi karuwa. Yana faruwa ko bai faruwa? Allahu akbar. Aiki yayi tsada, aiki yayi tsada. Wani aikinsa mai gidan zai aike shi je ya sayo mishi giya, ya je ya sayo mishi. Jama'a mun fahimta? To wani ba mai gidansa ba, ba ogansa a ofis ko alhajinsa ba, wata uwar ita da kanta take kai 'ya'yanta wajen bokaye. Haka ne ko ba haka ba? Wani kuma mai gidan shi zai tura yaron gidan da mota a je a ɗauko irin waɗannan bokayen, musamman 'yan siyasa. Jama'a mun fahimta? Akwai wani daga cikin bayin Allah, ma'aikaci ne. Mai ne ɗaya? Ai sai mu tashi kawai. Aiki ba, sai mai gidan shi ya sa shi a gaba da sayo mishi giya. Kullum za a ba shi mota ya je ya sayo giya ya dawo, ya kawo giya ya je ya sayo giya. Sai labari sai kai kunnen mahaifiyarsa cewa fa wane aikin da yake yin nan kullum mai gidan shi sai ya tura shi sayo giya. Sai ta zo gidan shi ta ce in ya dawo a ce tana neman shi. Ya dawo, iyalan shi suka ce mahaifiyarsa tana neman shi. Da ya je suka gaisa, ta ce mishi, na ji labarin oganka a ofis yana aikin ka kaje ka siyo mai giya. Yayi shiru. Ta ce ka gaya mun tsakaninka da Allah. Ya ce haka ne. Ta ce to aikin ne ba na so, ba giyan ne ba ni so ba, aikin ne ba ni so, ka je ka ajiye aikin.
Shikenan ya tashi ya koma ofis ya je ajiye musu. Yaya? Ya ce mama na ne ta ce in bar aikin. A je a same ta, ya ce a'a, mama na ta ce in bar aikin, na bar aikin. Sanadiyar barin aikin kenan. Bai fi wata 3 ba Ubangiji ya bashi wani sabon aiki wadda ya zama sanadiyar ɗaukakarsa.
ومن يهاجر في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Allah madaukakin sarki ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kasiran wa sa'a. Allah ce duk wanda yayi hijira tsakaninsa da Allah, laifi ne ya gudu ma laifin ya bar laifin, kafirci ne ya gudu ma kafircin ya bar laifin, mummunan aiki ne ya gudu ya kaurace mishi. Allah ce duk inda zai je zai samu inda zai yi birgima ya wala ya fantama, in ji Allah. Allah ce in dai ya gudu masabon Allah, Allah ya ce duk inda ya koma, Allah ce zan buɗa shi. Ya ci nasara ko bai ci ba? To wani iya aikin haka ake gina shi akan sabon Allah. To haka za a je gaba ga Allah a yi ta wannan cacan bakin da cece ku ce. Kaga sabon Allah malam, ko ubanka ne yasa ka karkai karkai, ko ubanka ne yasa ka karkai. Saba ma Allah ba a da'a ma kowa wajen saba ma Allah. In kuma wani ya sa ka saba ma Allah, duka biyu za ta tashi muku a ranar alkiyama. Allah ba zai barka ba don wani ne ya sa ka. Jama'a mun fahimta? Allah ba zai barka ba don wani ne ya saka. To haka waɗannan kafirai, waɗannan fajirai, malam har cikin wuta, har cikin wuta suna ta wannan kwalalan, suna ta wannan roƙon, wa hum yastarihuna fiha.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha, suna ta kururuwa da kwalala a cikin wuta. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, akhrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah fiddamu daga wuta, ka sake ba mu dama, Allah za mu yi aiki nagartacce ba irin wadda muka yi a baya ba. Za a ba su dama? Allah sai ya ce musu awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Allah zai ce ban ba ku rayuwa ba, ban ba ku shekaru ba, ban tsawaita rayuwarku ba, shekarun da wadda zai ɗauki wa'azi zai iya ɗaukan wa'azi a cikin waɗannan shekaru. Wa ja'akumun nazir, mai gargaɗi ya zo ya muku gargaɗi, fazuku, Allah zai ce ku dandane azaba, fama lizalimin min nasir, azzalumai ba su da mataimaki. Allah zai ce ai na ba ku shekaru. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Allah zai ce ban rayar da ku ba, kuka yi shekarun da duk wanda zai ɗauki izna ya kamata ya ɗauki izna. Waja'akumun nazir, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake muku. Allah zai ce ai na ba ku dama, ba ku yi amfani da damar ba ne. To malam, a wannan farfajiya na alkiyama suna ta wannan cece ku ce, suna ta cacan baki gaba ɗaya gayyansu. Allah sai ya ce wa mala'iku uhushurul ladzina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillah.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Waqifuhum innahum mas'ulun.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Ma lakum la tanasarun.
ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
Allah sai ya ce Ushurul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun. Allah zai ce ku tattara waɗannan azzalumai da suruta surutan banzan da suke yi a filin alkiyama, wa azwajuhum da ire-irensu, mazansu da matansu, wa ma kanu ya'budun, da duk abin da suke bautawa min dunillahi koma bayan Allah, fahaduhum ila siratil jahim. Allah zai ce ku kora su ku yi wuta da su. Yadda ake kada dabbobi haka mala'iku da su ɗauki abin duka duka su kada su. Allah ya tsare mu. Ana cikin tafiya da su, ana gargada su yadda ake kora dabbobi. Allah sai ce wa kifuhum innahum mas'ulun. Allah sai ce ku tsayar da su, bari na yi musu tambaya. Ai su abin tambaya ne, ya kamata a musu tambaya. Allah sai ya ce musu malakum la tanasarun, me yasa ba taimakekeniya a tsakaninku? Da a duniya ai kanku a haɗe yake. In da a yi faɗa da barna, haɗa kai kuke ku yaƙi mai gaskiya, haɗa kai kuke a harkar neman mata, haɗa kai kuke a harkar cutan jama'a da zaluntan bayin Allah, haɗa kai kuke a harkar shirka da miyagun ayyuka. Malakum la tanasarun. Allah zai ce to yanzu yaya ba wani wanda zai taimaka ma wani? Kai an kora oganka baka ce komai ba, kai an kora mai gidanka baka ce komai ba. Malakum la tanasarun. Sai mala'iku su ce ma Allah bal humul yawma mustaslimun. Sai su ce ma Allah yau ai sun miƙa wuya, yau ai sun ga uwar bari. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Allah ya ce sashi sai ya fiskanci sashi, ya juya ya kalli sashi, sai kuma su fara tambayan junansu, sai su fara tattaunawa a tsakaninku. Qalu, waɗannan sai su ce innakum kuntum ta'tunana anil yamin, ku ne kuka zo mana ta dama, ma'ana ku ne kuka zo mana da sharri a fiskar alkhairi. Qalu, sai waɗannan manyan su ce ballam takunu mu'minin, ƙarya ne, dama kuma ba mu'minai ba ne. Ɗa zai duba mahaifinsa, zai kalli mahaifinsa ya ce baba ka ga abin da ka jawo mana, kai ne sanadiyar kaza da kaza da kaza. Uban ya ce mishi kai ma mutumin banza ne, ba ga wani ba shi ma dan wuta ne, amma ba ga ƴaƴansa sun tsira ba. Kai ma dama can mutumin banza ne, bal kuntum mujrimin, kuma mujrimai ne. Fa hakka alaina qawlu rabbina, kalmar Ubangiji ne ta tabbata akan mu, inna laza'iqun. Za su ce musu dukan mu yau da mu dandana kudar. Allah ya tsare mu. To haka wannan abun malam zai yi ta gudana, suna cikin wutan, wannan ya zargi wannan, wannan ya zargi wannan, in an shigo da wannan, wannan ya tsine ma wannan, wannan ya tsine ma wannan. Kullama dakhalat ummatun la'anat uktaha.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس كلما دخلت أمة لعنت أختها.
Duk lokacin da aka shigo da wata zuga, wayannan da suke ciki idan sun ga sabbin da za a shigo da su, sai su ce musu Allah ya tsine muku albarka. Su ma waɗannan sai su ce musu Allah ya tsine muku albarka. Kullama dakalat ummatun la'anat ukta. Duk lokacin da aka shigo da wani dan wuta, sai ya ga wani dan wuta da ya sani, sai ya ce wane ashe kai ma la'ananne ne? Sai ya ce ai kai ma la'ananne ne. To iya abin da ke tsakanin yan wuta la'anar juna. Wallahi duk abin da ke haddasa wannan shine rashin jin wa'azi da aiki da wa'azi. Rashin jin wa'azi da aiki da shi. Rashin jin wa'azi da aiki da shi. Inda mutane da su yi aiki da wa'azi da ba su tsira ba. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, inda mutane suna aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum. Allah ya ce da shine mafi alkhairi gare su, wa ashadda tasbitan, da shine mafi tabbatar da su akan digadigan su. Wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima. Allah ya ce wallahi da suna aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, da mun ba su wani babban sakamako. Wala hadainahum siratan mustaqima. Allah ce da mun shirye da su hanya madaidaiciya. To ba fa wadda ake musu wa'azi ba su aiki da shi ba, masu wa'azin ma ba kowa ke aiki da wa'azin ba.
Yanzu muka karanta wannan suran, dalilin saukar da farkon ayoyinta man sagir shine wani abu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi don ya gamsar da waɗansu matansa. Allah ya ce bai yi ba. Malam Shankiti ya ce shi addini ba dama interest ɗin kai shiga. Jama'a mun fahimta? Ba dama naka buƙatar ta shiga. Abinda Allah ya saukar wa mutane shi zaka karanta musu. Wadda kaga ya baje Qur'ani a gabansa ya ce bari ya ma mutane tafsiri, ɗaya yake da wadda Allah ne yayi magana da mutane, shi kuma sai ya shiga tsaki ya ce bari na gaya muku abin da Allah yake gaya muku. Yanzu in ya saɗaɗo da nashi bai halaka ba? To yanzu akan buɗe karatun ma musamman don biyan bukatan shi mai karatun. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. Ayoyin da hadisan interest ɗinsa zai kare, martabarsa zai kare da karatun. Jama'a mun fahimta? Nana Aisha ta ce a hadisi ingantacce, ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu bi yadihi. Tace tunda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake bai taba daga hannu ya daki wani abu akan idonmu ba, wala imra'atan wala kadiman. Tace bai taba dukan matarsa ba, bai taba dukan kadiminsa, wani yaron gida ko wani mai mishi hidima ba, illa an yujahida fi sabilillah. Tace in kaga Annabi ya kai hannu jikin wani, to ana yaƙi ne don daga kalmar Allah, nan kuma ai buga in buga ne. Wa ma nila minhu shay'un fayantaqima min sahibihi. Tace ba a taba cutar da Annabi personal akan kansa da kansa ya ce bari in je in ɗauko fansa ba. Jama'a mun fahimta? Idan muna koyi da Annabi ai haka da mai. Illa an yuntahaka hurmatallah. Tace in kaga Annabi ya farma wani, to an shiga hurumin Allah ne. In ka yi sata a yanke hannunka, in ka yi zina a bulale ka, in ka sha giya a bulale ka, amma in shi ka taɓa ya ce zai yi haƙuri. Jama'a muna fahimta? Akwai wani malami da Annabi ya ba da labarinsa a cikin Sahihul Bukhari, hadisin al-Imam al-Bukhari ya fidda shi, hadisin Abu Huraira. Yu'ta yawmal qiyamati bi rajulin, haka ne ko? Yuja'u bir rajuli yawmal qiyamati fayulqa fin nar. Annabi ya ce za a zo da wani mutum a ranar alkiyama sai a challa shi a wuta. Fatandaliku bihi aktabuhu. Idan aka jefa shi a wutan, idan yadda ku jahannama, duk abin da aka jefa a jahannama ya isa da sauri ya shekara 70 kafin ya isa, saboda zurfin rami, zurfin wuta. Wallahi shekara 70. Inda Allah zai ce a jefa mutum a wuta, ana jefa shi a ciro shi, shekara 140 zai yi. Ana jefa shi a ce a ciro shi. Duk abin da aka jefa a wuta sai ya shekara 70 yana lulawa kafin ya isa ƙasar wuta. Fatandaliku bihi aktabuhu, kayan cikinsa sai ya fashe, sai ya mai turke. Fa ya duru biha kama ya duru alhimaru bi rahahu, sai ya yi ta kewaye wannan kayan cikin don ba zai iya jansa ya tafi da shi ba, sai ya mai turke, sai ya yi ta kewaya shi yadda jaki ke kewaye injin mazar ƙwaila. Fa yajtami'u ahlun nari alaihi, in wuta sai su yi cincirundo su zo suna kallon shi. Fa yaqulun, sai su dinga cewa ai fulan wani, alam takun ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Alasta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Ba kai ne a duniya kake umurtan mu da alkhairi kake hana mu munanan ababawa? Ba kai ne kake mana wa'azi mu bar kaza mu yi kaza ba? Qala na'am, sai ya ce ni ne. Kuntu amurukum bil ma'rufi wala atihi wa anhaakum 'anil munkari wa atihi. Yace duk abin da nake ce muku bakin nan ni ina yi, abin da kuma nace muku da kyau ni ba na yi. Ka gane hadisin, shi fa bai ma ɓoye wa'azin ba, yayi gaskiya da gaskiya. Matsalar shine bai yi aiki da karatun ba, to Allah bai bar shi ba. To ina kuma karatun ma an yi durmukin. Kun gane magana? Su ƴan wuta kansu abin da suka ce, ya umurce mu da alkhairi, ya hana mu mummunan aiki. Kaga dama abin da Allah ke so a yi a wajen karantaswa shine umurni da alkhairi, hana mummunan aiki. To malam, me ya laifin ka shiga wuta? Yace abin da nake cewa ku yin ba na yi, abin da kuma Na ce kar ku yin ina yi, ina dai shi baya aiki da karatun ne, to ba a bar shi ba, balle kuma karatun idan an mai cushen. A haɗa aya, abinda Allah ke so da abinda kake so ka haɗa duka. Wani idan ya karkato aya sai kaga kaman akan ka aka saukar da aya. Haka ne ko? Allah ya sa mu dace. Saboda haka inda muna aiki da abinda muke karantawa, inda muna aiki da abinda ake karantar da mu shi, to da mun tsira. To amma dai ai kowa shi zai wanke allonsa ranar alkiyama. Kayi karatu, kayi wa'azi, ka karantar, kayi aiki da shi can maka, baka yi aiki da shi ba can maka, amma dai waɗanda kake musu wa'azin ai ba zai koyi musu ba, tunda duk daren dadewa akwai ranar alkiyama. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To idan suka matsa da wannan bambaki, suka matsa da wannan roƙon, suka matsa da wannan roƙon, qalakhsa'u fiha wala tukallimun.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Qalu rabbana, da su ya Ubangiji, galabat alaina shiqwatuna. Allah, shaqawar mu ce ta yi galaba akan mu, rashin rabon mu, rashin arzikin mu, Allah shi yayi galaba akan mu. Wa kunna qauman dallin, muka zan mutane batattu. Rabbana, ya Ubangiji, akhrijna minha, Allah ka fidda mu daga wuta. Fa in uduna fa inna zalimun. In mun koma kan wannan mummunan aikin, Allah mun zan azzalimai. Qala, sai Allah ya ce ihsa'u fiha, Allah wajare da ku, ku koma cikin wuta. Wala tukallimun, Allah zai ce kar wani ya sake mun magana. Allah zai ce kar wani ya sake mun magana. Ya ayyuhal ladina kafaru, Allah ya ce ya ku waɗanda suka kafirce ma Allah, la ta'tadiru al-yawm, kar ku bada uzurrukan ku a yau ranar alkiyama, kar ku bada uzuri. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, iyaka za a sakan ya muku ne da abin da kuka kasance kuna aikata. Allah ya sa mu dace. Sai mu kwana annan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.